Subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawar.
Ni kuma in mutu in huta a kaina. Saboda wannan ciwon ba mai magani ba ne.
Baiwar Allah ce Nihal, mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya.
Ga sai ma abin da nake so ki gane shine akwai matsala wallahi, saboda Hajiya ta ɗau zafi sosai, saboda har mari na ta yi fa.
Allah sarki, ko dai mu je na bata haƙuri in mata bayani don ta fahimce ni.
Wa Hajiya? Ai kai ki fara. Ai ba yanda za a yi Hajiya ta saurare ki, ba za ta taɓa yarda da duk wata magana da za ki gaya mata ba, wallahi al'azim.
To me mafita?
Mafita kawai abu ɗaya ne sai ma, ko mu haƙura da juna. Ke Allah a baki wani, ni kuma Allah a bani wata. Shine kawai mafita.
Safaras ta kai mu haƙura da juna fa.
Eh mana.
Ashe dama ba ƙaunata kake ba?
Ni za ki kalla ki ce bana son ki sai ma? Ya zan yi? Ai mahaifiyata ce, zan tsallake magananta ne?
Da kana ƙaunata ƙanƙanuwar matsala ba za ta sa ka ci mu rabu da juna ba.
Sai ma, ai abin bai kai haka ba. Da Allah ki daina kukan nan, ki haƙuri.
Da Allah malam kaga, ka rabu da ni kawai ne kuka na. Tunda wanda kake so baya son ka.
Baba, da Safras da mahaifiyarsa ba zan ƙyale su ba. Dole suna kwatar wani hakkinta.
To kana ganin ta wace hanya za ka kwatar wa Nihal yancin nata?
Abin da zan aikata ba sirri ne.
To baka tunanin suna da kuɗi, suna gadara da kuɗi, kuma suna tunanin za su juya hukuma wajen cin zarafin ɗan adam.
Baba, iya ƙarfin ikon suka sani, ba san na wani ba. Da ruwan jikinsu zan dafa su.
Ni dai dan ne gaskiya ka bar abin a wajen Allah.
Idan suka ci gaba da aikata laifi, ana sa ido ana ƙyale su, to ba su gane cewa laifi suke yi ba. Amma idan suka taɓa wani aka taɓa su, a hakan ya su gane cewa akwai wasu fa a gabansu, kuma daga haka su fara gane kuskurensu.
To haka ne, tun da ka wannan alƙawarin, to Allah ya mana jagora.
Amin. Da fatan dai kana shan magani.
A ina sha sosai, ba ga jikin ma na yanzu ya dan marmaro ba, ba kamar da ba.
Nihal, Nihal.
Hello? Kaga malam, maza ka je ka aiwata abin da na saka kai. Yanzu kakka bari a samu matsala.
Safiya. Ba. Safiya. Gaskiya kin iya girki. Irin wannan ɗanɗano haka?
Kai dai kawai ka ci abinci. Ai duk iya girki na ban kai gimbiyar taka ba ko?
Gaskiya haka ne. Bai ga gimbiya ta iya girki ba, domin ita nata na daban ne. Kun wani ikon Allah kuma. Wallahi ina cin abinci na kuma sai na ji gaba ɗaya jikina ya mutu, kamar bacci nake ji ne ko mene, gashi nan dai.
Ka shiga ɗaki ka kwanta mana.
Sai ma. Kin manta yanzu muka yi waya da Hajiya kuma za ta tana jira na sai na kwanta na yi bacci.
Kada ka tafi a mota kana jin bacci. Ka shiga ɗaki ka kwanta.
Wallahi haka ne. Domin na fara ji kamar ba zan iya tuƙin ba wallahi.
To ka je ka kwanta.
Habu, rai fa, rai fa Habu, rai dai. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na lillahi wa inna ilaihi.
Ka kama kanka kuma ka iya bakinka. Idan ka bari wani ya ji wannan maganar, sai na maka yankan rago.
Yankan rago kuma Habu?
Kana mamaki ne?
Ah, na san za ka iya wallahi, na san za ka iya.
Wannan aikin ya kammala. Saura kuma next target. Cikin dare za mu koma mu aikata shi.
Allah ya kai mu. Habu, in kun tashi koma, ku koma iya ku, amma ni dan Allah da Annabi kar ku tafi da ni, dan Allah.
Kai ka isa da kai aka soma, da haka dole da kai za a ƙare.
Subhanallah, subhanallah.
Da kai za mu tafi, kuma daga yau duk inda za mu je Muna kula da motsinka.
Saima. Saima.
Kai, me zan gani haka? Kwarto a cikin gidanmu da rana?
A'a, wallahi ni ba kwarto ba ne. Ni saurayin Saima ne. Baka gane ni ba? Na zo gurinta ne muna hira, sai ta bani abinci na ci. To kuma sai bacci ya ɗauke ni, to ina tashi kuma sai na ga jikina haka ba riga na.
Ok, raina min wayo ma za ka yi kenan. Jira ni na zo.
Kwartan banza, kwartan wofi. Muna nan ɗauke da hotunanka tsirara. Kuma matuƙar baka doka durƙusar da kanka ka yi biyayya ba, za mu yaɗa su a duniya. Ita kanta Saima tana can mun gama da ita, tana asibiti. Sai kai maza ka je domin ceto rayuwarta.
Mommy. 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 Mommy! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello? Waye kai? Kuma me ta maka kashe ta? Hello? Hello? Mommy, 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 mommy. Ah!
Wasa farin girki, Safras ya shigo hannunmu.
Sai yadda muka yi da shi.
Zan auri Safras. Zan maida shi tamkar bawa.
To amma fa akwai matsala.
Wace irin matsala?
Habu shine matsalar mu. Matukar da Habu a tafiyan nan, to fa ba zai taɓa yiwuwa ba.
Habu ba matsalar mu ba ne. Domin shine tarko na gaba da zan kama Safras.
Ban gane ba.
Safras da hannun shi zai kashe Habu.
Kai ƙawata.
Ya kamata ka rage damuwa da tunani a cikin ranka dangane da mutuwar Hajiya. Ba abin da zai haifar ma sai baƙin ciki. Ba abin da zai haifar ma sai baƙin ciki da damuwa. Wanda ya mutu ya riga ya mutu kuma ba dawowa zai ba.
Hajiya fa kashe ta akai. To su waye suka kashe ta? Wannan shine abin tambayar. Sannan kuma kafin mutuwar Hajiya abubuwa da yawa sun faru wanda suka sani a cikin zargi.
Kana tunanin akwai wanda kake zargi a mutuwar Hajiya?
Ƙwarai akwai wanda nake zargi da mutuwar Hajiya.
To waye?
Ran da aka kashe Hajiya, na je gidanki, na ci abinci. Bayan na ci abinci, na shiga ɗakinki na yi bacci. Za ki iya tuna ranan a wani irin hali na bar gidanki?
Babu abin da zan iya tunawa a wannan ranar sakamakon ni ma tsinta kaina ne a asibiti. Saboda ya Abu ya zo ya same ka a cikin ɗaki ya yi min dukan tsiya.
To amma me yasa na kwanta da riga a jikina Amma da na tashi kuma sai na ganni ba riga a jikina, ina cikin wani irin yanayi. Sai ma baki bani amsar tambayar da na yi miki ba. Ko baki da amsar tambayar ce?
Safras, ko dai zargina kake kana tunanin da sa hannuna a mutuwar Hajiya?
Ko ɗaya, ba na zargin ki.
Amma me yasa kake min tambayoyi? Kamar baka yarda da ni ba.
Kawai akwai wani abin da nake so na sani ne game da yayanki Habu.
Me kake so ka sani akan shi?
Wannan sirri ne, kuma bai zama lalle ki san me nake so na sani akan shi ba.
Ya fara samun sauƙi sosai wallahi. Ni kaina abin ya bin sha'awa yadda na same shi.
Yaya Samir, ban san me zan saka maka da shi a rayuwata ba. Kai ne sanadiyar dawowar duk wani farin ciki na, sai dai in ce na gode.
Ji bakin ki a wurin irin nawa. Ba na ce ki daina min godiya ba idan na miki abu.
Dole na gode maka domin ka cancanci haka. Samun namiji irinka a wannan duniyar gaskiya sai an tona.
To, Allah.
Allah kuwa.
To amma wannan shinkafan 'yar Hausa ce ko gwamnati? Don na ga alamunta ta kama da ke.
'Yar Hausa ce kuma ka ganta mai kyau ko?
Idan ina tare da kai, ina jin ban da wata matsala a rayuwata. Habu, ina son ka. Ba zan iya rayuwa ba dole sai da kai.
Na san kina so na, kuma ni ma ina son ki. To amma abin da yake ɗaure min kai shine me yasa kike so sai kin aure Safras?
Zan aure shi ne saboda kai.
Ban fahimce ki ba. Ki mun bayani dalla-dalla ta yadda zan gane.
Ina so in ganka cikin daula da walwala a rayuwa, amma kuma bani da halin da zan wadata ka da hakan.
Ta yaya hakan zai kasance?
Shi yasa zan yi amfani da dukiyarsa wajen cika maka burinka ta hanyar kashe shi bayan mun yi aure.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa.
Salamu alaikum mai kyau. Nihal, ke ce?
Ni ce, ka yi mamakin gani na ko?
Wallahi na yi mamaki, amma sai dai kuma gaba ɗaya kin canza ne Nihal. Duk gaba ɗaya kin ƙara kyau wallahi. Kin ga? Don Allah ki haƙuri Nihal. Ina so ki bani aron lokacinki don Allah za mu yi wata magana da ke mai muhimmanci.
Magana mai mahimmanci da wa?
Da ke mana. Nihal ɗin Safras. Safras ɗinki ne fa.
Idan ka kuskura ka ƙara haɗa sunana da sunanka, zan ɗauki mummunan mataki a kanka, ka gane ko?
Ni? Kuma Nihal? Ba komai. Wallahi dole ungulu sai ta koma gidanta na tsamiya. Ba zan ƙyale ki.
Kiran shi za ka yi. Ka gaya mashi ka san wanda ya kashe mahaifiyarsa. Na tabbata zai so ku haɗu.
Na fahimce ki. Amma kina ganin hakan ba zai fi haifar mana da matsala ba?
Matsala sai dai ƙarin samun nasara akan abu.
To shikenan. A ina ya kamata na ce mishi mu haɗu?
Wajen gari inda babu motsin kowa.
Duniya usulin ta kewaye, kai nesa ka ganta zagaye. Shi so kan sa zubar hawaye.
Ya zama dole in yi duk yadda zan yi in dawo da soyayyarmu da Nihal, domin Nihal ita ce cikon numfashina. Hello? Waye kai? Kuma kana ina?
Na rantse da girman Allah, na rantse da Allah ko da a ce ina tare da ke tare ki, da ya ga rashin mutunci. Billahi la ilaha illa huwa, da ya ga fitsara.
Daga dukkan alamu ya fara nadama ne akan abin da ya aikata.
Mama, wallahi babu wata nadama. Babu wata nadama dai. Fitsara ce kawai da rashin kunya irin tasa.
Na rantse da girman Allah. Na yi alwashin matsawar ya ƙara tare ni a hanya. Wallahi sai nemar illa.
Ƙwarai, ina bayan ki, ina bayan ki.
A'a, Nihal, ki bi a hankali. Idan aka yi dace sai ya karɓi Samir ƙarami a matsayin ɗansa.
Mama, Samir ya karɓi Samir a matsayin ɗansa?
Mana.
To wallahi mama, na rantse da girman Allah ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
Ƙwarai kuwa, da Samir ya rayu a hannun Safras, gwara a ce ya mutu.
Mama, lokaci ya yi da zan yi fito na fito da Safras in nuna mashi waye ne lokacin yaƙi na tashi.
Maryam, ina cikin tashin hankali.
Me ke faruwa?
Safras a take-taken shi yana zargina da mutuwa Hajiya. In ko ba ni yake zargi ba, to yana zargin Habu.
Habu kuma?
Domin yadda yake min magana, akwai wani abu a cikin zuciyarsa.
To ba kya tunanin Habu ya kwafsa wajen aikin da muka sa shi, ko kuma ya bar wata shaida wanda za ta nuna alamar haka?
Wannan ne kuma ban sani ba.
To gaskiya ya kamata ki bi diddigin Habu. Idan ko har ya bar wata shaida da za a iya ganewa, gaskiya za a samu babban matsala, domin komai zai iya lalacewa.
Aiko idan Abu ya yi kuskuren sakin wata ɓaraka da za a gane cewa shi wannan kisan, tabbas lokaci ya yi da shi ma mutuwar shi ta zo. To amma fa ina neman wani taimako a wurin ki ƙawata.
Taimakon me kike so in miki?
Na san ki ƙawata ce wurin mafiyancinki. Duk da ina tare da Safiya, amma kin fi Safiya kafirci. Domin kau da ke zan haɗa kai don in samu cimma nasara ta gurin Safras.
In dai wannan ne ƙawata, ba ki da damuwa. Zan taimake ki domin ganin kin cika burinki akan Safras.
Na yadda da ke ƙawata.
Ni halkin danne zuciya da ƙarfi ko duniya da zafi ba ta kai zafi na rai ba. Duniya usulin ta kewaye, kai nesa ka ganta zagaye. Shi so kan sa zubar hawaye, tilas ‘ya'ya ku biyar iyaye. Mai haƙuri kuma sai ya janye, Allah shi ne ɗai mai iyawa.